To bayan nan sai malamai suka ce to kuma akwai lalurar da za ta iya zuwa ta samu mutum ta fuskan sihir. Ma'ana za a iya turo aljani ya zo ta fuskan sihiri ya kama kafanka. Ma'ana shi yasa malamai suka ce idan ciwo ya zamto ya ƙi jin magani a jikin mutum, an yi maganin, an yi maganin, sai ƙara gaba yake yi. Irin Suwaid Abdulsalam Bali suka ce kai tsaye ku je ku samu malamai su masa ruƙuya, a samu magungunan da manzon Allah ya bayani ku bashi ya amfani, da izinin Allah zai samu lafiya. Ya ce an taɓa kawo min wani marar lafiya, wannan marar lafiyan yana mun complaining cewa kafansa na ciwo, su danginsa suna zaton ma sanyi ne yake damunsa. Yace da na kalli kafan na gani sai na ce a kawo min man habbatus sauda, ita ce ake ce mata habbatul baraka, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata lasisin cewa tana warkar da kowane irin cuta sai dai cuta guda biyu. Cuta ta farko manzon Allah ya ce mutuwa, cuta ta biyu manzon Allah ya ce tsufa. Annabi ya ce wannan ne kawai habba ba ta magani, amma kowace irin cuta in dai sunanta cuta a bayan ƙasa, manzon Allah ya ce to wannan habbatul baraka tana warkar da wannan cuta. To wannan malami sai ya ce ku kawo min man habbatus sauda, aka kawo masa man habbatus sauda. Ya ce sai na karanta masa waɗannan abubuwa da suke kamar haka. Ya ce na farko sai na karanta masa Fatiha. Me dalilin malam na cewa a karanta Fatiha a cikin mai a bawa mutum? Nassin Qur'ani ya dogara, inda Allah yake cewa a cikin suratul Isra'i aya na 82, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu zalimina illa qasara. Muhalli shay ma huwa shifaa'un, lalle alqur'ani waraka ce ga kowace irin dangin cuta ta jiki ko dangin cuta ta zuciya, ma'ana na rashin gane addinin musulunci. Ya tabbata cikin hadisi sayyidina Uthman ya ce na kwanta ina jinya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo kaina ya karanta mun qul huwa da falaki da nasi, ya ce waɗannan ayoyin Allah waraka ce ga kowace irin cuta, a duk lokacin da ka samu mara lafiya ka karanta masa. Usman ya ce sai Allah ya warkar da ni. To saboda haka za a karanta Fatiha ko ina Alqur'ani magani ne. To ya ce wannan malami Ibn Qayyim al-Juzi ya ce na taɓa yin jinya a zamani a garinmu, likitocin garinmu suka rasa maganin da zai warkar da ni. Wasu likitocin suka ce ka je wannan cutan kan babu magani, ka jira mutuwa. Yace sai na ce a ƙarya kuke, ai manzon Allah ya ce babu cutan da aka saukar face Allah ya saukar da maganinta. Yace a lokacin sai na ce to ga hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce ruwan Zamzam duk abin da ka sha da niyyarta Allah zai biya maka buƙata. Wani sahabi ya dawo ya sha ruwan Zamzam, sai ya gamu da wani sahabi dan uwansa ana ce masa Ka'ab ibn Malik. Sai Ka'ab ya tambaye shi ce na ka fito? Sai na fito shan ruwan Zamzam ne. Shan ruwan Zamzam din ruwa, shan ruwa kamata irin ruwan da kake sha na kishi ko kuma shan ruwa irin na koyarwar manzon Allah? Baka san manzon Allah ya ce ruwan Zamzam duk abin da ka sha da niyya Allah zai baka, zai biya maka buƙata ba? Sai ce to karantar da niyya ya shan ruwan teke. Sai ce lalle manzon Allah ya ce duk lokacin da zaka je ka sha ruwan Zamzam, in ka ɗebi ruwan Zamzam ɗin sai ka juya fuskarka, jikinka, idanka, hannunka, sai ka kalli gabas. In ka kalli gabas, idan zaka sashe ka ce bismillahi. Ba a so ka yi numfashi a cikin ruwan Zamzam ɗin, sai dai ka zuƙa guda ɗaya. In ka zuƙa sai ka sauke, ba za ka yi numfashi a ciki ba. Ana so a take a lokaci ɗaya ka sha ruwan zuƙa uku. Wannan shine ladabin shan Zamzam a shari'ar musulunci. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sha da wannan siffa, duk abin da ke zuciyarsa Allah zai biya maka buƙata.
To kamar can mutum zai sha ruwan Zamzam ya kasance a can ne, to ka san haka yake. To mutum alƙibla zai masallaci zai duba ko gabar kawai zai?
Idan kana cikin ɗakin Ka'aba, duk inda ka juya ka fuskanci ɗakin nan alƙibla ne. Saboda haka sai mutum ya juya ga ina ne ɗakin Allah yake, sai ya fuskanta, sai ya sha ruwan Zamzam. Alhazan mu kan shan ruwan fiye wata suke ma Zamzam ai mafiya yawansu, saboda laifin ba a karantar da mu ba. Akwai ai matsala babba, kana samun kuɗi kawai ka ce za ka je Saudi. Mun yi samina ma alhazai kwanan nan, kaga mutum ya kai mutum da babban riga da cikar kamala, amma matsala ta abin da ta shafi alwala, tsarki, sallah bai iya ba. Wanda wasu ma ni nace da zan ba ku shawara ku hakura da zuwa aikin haji. Ya ce ya kai shekara kaza yana zuwa haji, hajijiya kawai yake zuwa ba aikin haji ba. Tunda dole sai ka san rukunanta, farillanta, sunnoninta, dole Karatu ne fa, ba wai karatu na sati ɗaya ko sati biyu ba, ba wai hikiman ka je ka hau jirgi ka sa haƙorin haji a dinga cewa alhaji ba shine hikiman ba. Hikimar shine ka kulla a zuciyanka zaka bauta ma Allah madaukakin sarki. Na biyu kuma ka je ka aikata aikin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Na uku kuma ka yi ma ƴan uwanka addu'a ka dawo. Manzon Allah ya ce falalatta in ka je ka dawo tamkar mutumin da uwarsa ta haife shi bai da zunubi ko so ɗaya. To Allah ya kiyaye. Ibn al-Qayyim ya ce sai na samu ruwan Zamzam, sai na dinga karanta Fatiha a cikin ruwan Zamzam ɗin nan, ina fuskantar alƙibla, ina bismillah, ina zoka, ina sha. A take a lokacin sai Allah ya ɗauke min ciwo, ya ce har na koma ga Allah ban sake samun matsala irin ta wannan cuta ba. To wannan ɓangare kenan. To sai Wahid Abdulsalam Bali da shi da sauran malamai sai suka ce to wannan sai karanta a cikin wannan man habba ɗin, daga nan sai karanta Falak da Nasi. A Falaki da Nasi sababin nuzul, dalilin saukan wannan aya, mafiya yawan malaman tafsir sun daidaita cewa sihiri aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta waɗannan, aka Allah ya saukar da waɗannan ayoyi aka karanta masa, sai Allah ya warware. Daga nan ya ce sai karanta menene? Sai karanta a masa aya na 82 cikin suratul Isra'i, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa qasara. Ya karanta masa bismillah arqiq da Allahumma rabban nas, ya ce a cikin wannan man habba, sai ya ɗauka sai ya bashi. Da ya ɗauki wannan man habba ya bashi, a take a lokacin ya ce sai ya ce masa ya ambaci sunan Allah ya shafa a inda yake masa ciwo. Yace da na bashi wannan man habba yana sha yana shafawa, sai ya dawo min da labarin cewa ya nemi ciwo ya rasa inda ya tafi, ma'ana Allah ya bashi lafiya. To a nan malamai sai suka yi bayani, suka ce habban nan irin su Ibn Baibar, ɗaya daga cikin malami ne na salaf, Allah ya gafarta masa, ya gabata sama da shekaru da yawa, ya yi rubuce-rubuce akan wannan itaciya ta habbatul baraka. Ya ce daga cikin fa'ida na habbatul sauda, na farko, idan da za a samu mutum ya ɗauki ita kanta ganyen habbat garin habbatul sauda, in ma ka zuba a cikin ruwa na zafi ko kamar ruwan Lipton kana sha, ko kuma a dinga dafa maka abinci da shi kana ci, ya ce yana ɓata kowace irin cutar da aljani ke sanyawa a jikin mutum, yana warkar da mutum kuma da cuta wanda cuta ce ta gama gari ba cuta ta aljani ba. Ya ce kuma yana samun kariya daga kowane irin shaidanin da ke damun mutum. Malamai suka ce da za ka samu zuma mai kyau, ka samu garin habba ka zuba a ciki, kullum da safe ka ɗauki cokali ɗaya ka sha, da daddare ka samu cokali ɗaya ka sha. Wannan ma suka ce yana waraka ga duk wata dangin cutar da in dai a cikin jikin mutum take damunka. Akwai wani haɗin da suke ana ce mata ashifa, ana haɗa garin zaitu, garin habba, man zaitun, zuma, man habba, a haɗa shi waje ɗaya, a karanta abin da ya sawaka cikin Alƙur'ani. Shi wannan mutum ya dinga ɗauka yana sha da safe, da rana, da yamma. Na farko, idan mutum yana fama da matsala na hawan jini, wannan yana magance shi, domin malamai suka ce waɗannan haɗin zuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da jawabi akan zuma waraka ce ga dukkan wani dangin cutar da ka sani. Zaitun, manzo Allah ya ce ku ci ƴaƴan zaitun, ku sha manta, ku sani akwai waraka a ciki. Shi yasa malamai suka ce Larabawa, duk balarabe in ya gama cin abinci yakan ci ƴaƴan zaitun guda 5 ko 6 ko 7, domin fa'idar ta na farko tana warkar da mutum game da cutan basir, tana warkar da mutum game da cuta ta abin da ya shafi hawan jini, warkar da mutum game da cuta na abin da ya shafi strong, irin rabin jikin nan. To suka ce idan ka haɗa zaitun, zuma, garin habba, ana samun mutum yana sha da safe yana sha da yamma, to wannan suka ce in ma hawan jini ke damunsa. In kuma asma ne, suka ce sai a nemo man zaitun, man habba, garin habba, zuma, man hilba. Hilba akwai man sa ƙanƙanuwar kwalba ce, sai a haɗa a ciki, to sai a yi karatu a ciki, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da daddare. A sama masa kuma garin habba. Garin habban nan za a haɗa masa, a dinga tafasa garin habban nan da abin da zai fi masa sauƙi wajen sha. Idan ya ga zai iya sha da Lipton, zai iya haɗa garin habban da Lipton ya tafasa, ya tafasa, ya dinga ɗiba yana sha, babu laifi, zai iya sa suga. Idan kuma hawan jinin ya kasance yakan zo masa jifa-jifa, suka ce to zai iya neman garin hilba, ya samu kuma zuma, ya samo garin habba, In ya haɗa su waje ɗaya ya dama, sai ya ɗebi cokali guda sai ya zuba a cikin ruwa, da wannan zuman da wannan hilba ɗin da kuma wannan garin habban duk sai su tafasa a lokaci ɗaya, sai ya dinga sha. Duk waɗannan malamai ne suka ba da shi ta fuskan magunguna na abin da ya shafi addinin musulunci. Bayan nan suka yi magana akan cewa zaitun tana da tasiri sosai wajen ɓata sihiri. Idan aka samu mutumin da aljani ya dame shi ko sihiri ya dame shi, sai a samu man zaitun, sai a karanta ayatul ruqya da ayatul azab. Nemi littattafai irin su Alijin Nafsi bi Nafsi biyu zuwa sayo littafin Asalin Battar. To an ka karanta waɗannan ayoyi, sai a samu madara, imma madaran saniya, a samu wannan madara daidai gwargwadon yadda shi mara lafiyan zai sha, sai a ɗora a wuta, a yi womin ɗinsa, a ɗan ɗumama shi ya ɗan yi zafi, sai a ɗebi wannan man zaitun da aka karanta ayoyin Alƙur'ani ɗin a haɗa a gauraya, a dinga ba wa mara lafiyan yana sha. Wannan in sihiri in aljani, malamai suka ce wannan ma yana cikin hanyar da ake ɓata shi da izinin Allah. Bayan sihiri ya auku ga mutum, wani hanya a shari'a aka yadda ka bi ka samu magani? Sihiri tabbas gaskiya ne, an yi ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma menene hikimar da Allah ya bari sihiri ya kama manzon Allah? Malaman sunna suka ce akwai hikima wajen Allah maɗaukakin sarki da ya bar sihiri ya kama manzon Allah, ba dan bai san manzon Allah ba ne. Na farko, dan mu al'ummansa duk ƙarfin imaninka da bin addininka, Allah zai iya jaraba ka akan wani ƙasƙantaccen mutumin da ba musulmi ba. Abu na biyu kuma, hanyar da manzon Allah ya bi na warware sihirin, kai ma in abin ya same ka haka ake so ka bi dan ka warware sihiri. Ma'ana sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da manzon Allah ta hanyar mala'iku cikin mafarki. Mafarkin annabawa gaskiya ne. Suka ce ai wane wane ne maka sihiri a wata rijiya ana ce mata Bi'ir Zarwan. A sallallahu alaihi wa sallama sahabbansa suka je, aka shiga cikin rijiyan a ƙarƙashin ruwa aka tono wannan sihiri. Lokacin da aka tono wannan sihiri aka warware sihirin, sai Allah ya sauko da surori guda biyu, Suratul Falaq da Nasi. Shi yasa malamai suka ce duk yadda za a bi wajen warware sihiri, in za a karanta Alqur'ani ana buƙatan a sa Falaki da Nasi dan dalilin saukan su, dan a warware sihirin da aka yi wa manzon Allah. Shi yasa daga ciki da aka je Allah ya ce wa min sharrin nafasati fil uqad, da sharrin mata masu tofi cikin kulle kulle. Wannan sihiri da aka yi wa manzon Allah, bayan da aka warware sihirin sai mala'ika ya sauko wa manzon Allah tofi. Shine muka ce bismillah arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yuziq wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik, yana daga cikin tofin da mala'ika ya manzon Allah. To idan an tabbatar da wannan sihiri ya kama ka, yana daga cikin alaman sihiri kana da mata an ka zo saduwa da ita sai ka ji ka kasa. To ma wasu mutanen sukan ce basir. Malamai suka ce za a iya bangara abin kashi biyu, akwai wanda zai iya zuwa ta fuskan basir, akwai wanda zai zuwa ta fuskan sihiri. Zai iya yiwa kana da mata biyu, in kana ɗakin wance ka ji kana namiji, in kana ɗakin wance ka ji kaman kai ba namiji ba. To wannan sai a yi bincike. Cutan basir kuma, in basir ɗin ne tabbata basir ɗin ne na hakika, babu laifi a bi maganan malamin da muka yi bayanin sa ɗazu, Ibn Baydar. Duk lokacin da ka ci abinci nemi 'ya'yan zaitun ka ci. Bayan nan kuma ka dinga neman garin habbatu sauda da man zaitun da man kailba hilba kai, ana hada su ana sha. Ko ka nemi garin habba ka dinga hada shi da ruwan Lipton kana sha, yana maganin basir da izinin Allah, don manzo Allah ya ba da jawabi magani ne ga kowace irin cuta. To bayan nan sai malamai suka ce to zai iya yiwa kuma a maka sihiri wajen ya zamto sihirul humum, a lalata tunaninka, ka zama mijin hajiya sai yadda kai, sai yadda ta yi da kai. In ka je kasuwa ka dawo sai ta ce miƙo, jikinka na rawa, akwai alaman sihiri. Malamai suka ce idan ka ga yaro bai rasa ci ba bai rasa sha ba a cikin gidan iyayensa, suna iya ƙoƙari wajen masa tarbiyya, amma ya zama dan iska, shaye-shaye, sace-sace, wannan ko shakka aka ce ai bincike akwai sihiri a cikin al'amarin. Akwai kuma sihirin tafriq, za a iya raba ka da iyayenka. Ka zo Lagos kai shekara 10, 20, 30, an yi maganan arewa sai ka tashi a wajen. To wannan yana daga cikin sihiri na rabawa. To waɗannan abubuwa duk in an tabbata ya faru, ko kuma a sa ma ƙiyayya ka ƙi matarka, ko a sa ka ƙi ɗanka, ko a raba ka da wajen sana'anka, duk masu sihiri suna wannan. To wannan in ya faru abin da za a yi shine sai a nemo ganyen magarya. Ina san ai an san ganyen magarya. Ganyen magarya ko a nan Lagos akwai wajen Same Boda. Kwanakin baya mun fito daga Kwatano, a daidai Same Boda a wajen muka ga ganyen magarya, da ni da wani malami ana ce masa Malam Tahir, Limamin masallacin Juma'a na su mai boda ya gwada man ganyen magarya. Saboda haka akwai ganyen magarya a nan, sai a nemo ganyen magaryan guda bakwai. In an samo ganyen magaryan guda bakwai, sai a dandaka. In an dandaka ko a dutse ko a ƙaramin turmi, to a lokacin sai a samu ruwa a zuba yanda zai ishi wanda ake tunanin an masa sihirin, gwargwadon yanda zai sha da hannunsa na dama sau uku, kuma ya yi wanka a wajen da ba ƙazanta. To kuwa sai buɗe kunnensa ya ji abubuwan da ake karantawa a cikin wannan ruwa. Abu na farko sai a karanta Fatiha, ai afwan, abu na farko sai a karanta Ayatul Kursiyu daga farko zuwa ƙarshe. Na biyu sai a karanta suratul.